Warahmatullahi wabarakatuhu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Bidiyon mu na yau bidiyo ne da zai yi magana kan abubuwa guda biyar masu amfani wadda kowa ya kamata a ce ya san da su. Na farko shine yanda za ka kunna flight mode, ka kunna datan ka ka yi amfani da shi. Na biyu kuma shine yanda za ka gane duk wurin da aka taɓa shiga a wayanka, ko da kuwa an yi minimize an share, kamar yadda kuke gani, ga Facebook, ga Xender, na yi minimize na share. So ya za a yi in gane na share da contact? Kamar yadda kuke gani, no recent item. To ya za a yi in gane duk wajajen da na shiga ba tare da na kunna data ba, na yi installing na wani application ba? Sannan ya za a yi na mayar da wayana 5G? So sai in kun biyo mu a cikin shirin nan daga farko har ƙarshe, za mu nuna muku yadda za ku yi wannan abu. So yadda ake wannan abun, ba kwa buƙatan ku kunna datan ku ko ku kunna wani abu makamancin haka. So abun dai da ake da buƙata wani code ne wanda idan kun haddace shi, komai da komai yana cikin wannan code ɗin. Wannan code ɗin shine kamar haka, zan ajiye muku shi a description ko kuma ku kalle shi a screen na wayanku kamar haka: *#*#4636#*#*. So wannan code ɗin ba a saving nashi, sai dai in ka zo ka sa hash star hash sai ka yi screenshot. So dama ka san ƙarshen star ne. Bayan ya kawo ku waje kamar haka, ga wani option na farko inda aka rubuta phone information, sannan ga na biyu inda aka rubuta usage statistic, sannan ga na uku inda aka rubuta WiFi information. Wannan na farko da kuke gani wanda suka rubuta usage statistic ɗin nan, so shi za ku taɓa. Phone information na farko shi za mu taɓa, bari in fara mana bayani. Bayan mun taɓa shi, ga waje nan wadda ake ƙara ma waya ya dawo 5G. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan mobile radio power. Ni network na yana kan GSM, Global System for Mobile. Ni na mai da shi haka. So amma as default za ku ga cewa naku yana zuwa da wannan abun. Za ku ga cewa naku yana zuwa da wannan abun LTE, ko kuma ku kalla sun rubuta muku WCDMA. So shi ma gaskiya network ne mai kyau. So idan kuma kana son ka maida network naka na iPhone, shine za ka zo ka taɓa wannan LTE only ya ringa sauri kamar na iPhone. In kuma kana son ka maida shi 5G, shine za ka taɓa na ƙasan wanda suka rubuta LTE, sai suka sa slash, sai suka sa WCDMA. Wannan kenan da kuke gani, wannan shine suka rubuta. So idan kana son ka mayar 5G, shine kamar yadda na ce, wannan za ka taɓa wannan, gashi nan wanda suka rubuta LTE WCDMA ɗin nan, ko kuma ka taɓa LTE only, zai koma network. So ni bari in maida nawa haka. So idan kuma kana son ka kunna flight mode, ka kunna data, ka yi amfani da wayanka, shine ga wani waje nan anan an rubuta mobile radio power, ga wani switch. So kamar yadda kuke gani, gashi nan dai anan na taɓa wannan mobile radio power, sannan kuma ga switch nashi a nan. So wannan switch ɗin kamun ka kunna, za ka kunna datan ka, sannan sai ka kunna flight mode naka haka. Bayan ka kunna flight mode haka, sai ka zo nan sai ka kunna mobile radio power. Wani lokacin an kunna mobile radio power za ku ga kun kunna ya mutu da kanshi. Idan kun kunna ya baku wannan matsala, sai ku zo sama nan wajen zero ɗin nan, kamar yadda kuke gani wannan waje, nan waje da kuke gani, gashi nan anan za ku ga zero. So wannan wajen za ku zo ku taɓa shi kamar haka, ga wani alama, wani arrow down haka, arrow ɗin yayi ƙasa. Kuna taɓa shi kamar haka, za ku ga ya kawo ku, sai ku yi selecting na sim da kuke so abun ya faru. Idan yana zero ne, sai ka mai da shi one ko kuma ka mai da shi two. Bayan ka yi haka, sai ka kunna wannan flight mode ɗin. Daga nan za ka kalla duk inda ka yi, duk abun da ka yi a wayanka, za ka ga cewa ya shiga, bai yi wani tangarɗa ba. Wannan shine abu na biyu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan Instagram ya buɗe. So wannan shine na biyu. So na uku kuma shine kamar haka, wanda yadda za ka gane duk inda aka taɓa shiga wayanka ko da kuwa an share daga minimize, shine wannan usage statistic ɗin nan da kuke gani. Shi za ku zo ku taɓa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun nuna min na shiga Facebook ƙarfe 9:19 da second 45. Sannan kamar yadda kuke gani, gashi nan dai a nan dai duk wani wajajen da na shiga, ko da kuwa an share daga minimize. So yanzu bari in bamu misali, kamar yadda muke gani time a saman nan, gashi nan a nan a saman nan an rubuta sha ƙarfe 1:26. So gashi na shiga WhatsApp ƙarfe 1:26, 27 kai, sorry, minti ɗaya ya ƙaru. Gashi na sake shiga Facebook. So sai na zo haka na share Facebook, na share WhatsApp.
To, ina so in gane duk inda na shiga yanzu yanzun nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo, bari in nema inda na shiga. Idan kuka zo nan, idan kamar yadda kuke gani, gashi na zo nan, bai nuna min Facebook ba, bai nuna min WhatsApp ba. So kar ku damu, abun dai da za ku yi, za ku ja ƙasa ku dinga dubawa a hankali. In kun ja duk da haka ba ku samu ba, sai ku zo ku taɓa wannan alaman arrow da yayi ƙasa. Bayan kun taɓa shi haka, sai ku danna wannan da kuke gani na biyu, last time use ɗin nan, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, sai ku gangara. Kamar yadda kuke gani, dama na shiga Instagram, gashi nan a nan wurin ƙarfe 1:26 da second 16, kamar yadda kuke gani, gashi nan. So mun kalla Instagram, saura Facebook, shi ma bari mu neme shi. So a haka dai za ku gane duk wajajen da kuka taɓa shiga a wayanku ba tare da kun yi minimize ba. Ko da ace an share daga minimize, za ku gane inda aka shiga a wayanku. Sannan idan na zo nan wurin ban gani ba, zan sake taɓa wannan alama ɗin. Bayan na taɓa shi, sai in zo in sake taɓa usage time ɗin nan. Bayan na taɓa usage time, zan gani a nan. Idan ma ban gani ba a nan, in sake taɓa shi, in zo in taɓa app name. So in na taɓa app name ma, duk a nan za su bayyana. Amma abun inda suka fi bayyana da shi ne wannan usage time ɗin nan, ko usage time ko kuma wannan last time use ɗin nan. Duk wanda ka mai da shi lafiya ƙalau, za ka ga ya yi successful yadda ake so. So waɗannan su ne abubuwan da muka ce za mu muku bayani guda uku. So wannan kuma su ne shine WiFi information. A nan za ku ga duk wani abun da ya danganci WiFi ku. Sannan bari in ƙara mana abu ɗaya, sai mu rufe gaba ɗaya. Sannan ga wannan MS code ɗin nan da kuke gani, SM SMC SMSC column ɗin nan. In ka taɓa shi a nan, za ka iya ajiya a nan wurin. Misali ka rubuta, misali password na Muhammad ne, na rubuta Muhammad, to shi kenan. In na fita na sake dawowa, zan zo in kalla wannan Muhammad ɗin. Zan iya ajiya, kamar wajen ajiya ne wajen ɗin. Zan iya ajiya a wannan waje ɗin. MS code ɗin nan ajiya ake a wannan wurin. Zan iya zuwa nan wurin na rubuta duk abun da nake so don na yi ajiya. Kamar yadda kuke gani, gashi ina ta enter, yana ta wannan. Waje ne wanda za ka yi ajiya. Kaga idan ka sa code ɗin, ka san cewa iya wajen ne ka yi ajiya. In ba da wanda ya san code ɗin ba ne zai zo ya duba ma wajen da ka yi ajiya. So waɗannan abubuwan gaskiya suna da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Kada ku manta, wannan code ɗin shine *#*#4636#*#*. So duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyon. Mu haɗu da ku a shiri na gaba. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel tamu mai albarka, so ku mana subscribing, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Idan kuma kun kasance kuna bibiyan mu a cikin wannan channel mai albarka, sai ku yi liking, ku yi sharing. Wassalamu, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.